A cikin labaran Matashiya TV za ku ji cewa ƙungiyar gwamnonin Najeriya sun amince da cire tallafin man fetur a Najeriya. Mutane biyu ake zargin sun mutu a wajen rushe wasu gine-gine a Kanon Dabo. Wata ƙungiya mai zaman kanta a Najeriya ta samar da rijiyar burtsatse sama da 700 a ƙasar. Ruwa da iska sun yi sanadin rushewar gine-gine sama da 20 tare da mutuwar mutane biyu a Jigawa. Wasu 'yan bindiga sun yi barazanar sake yin garkuwa da mutane bayan sun nemi kuɗin fansa na mutane uku da ke hannunsu. Kanin labaran na karanto, yanzu zan koma in karanto cikakkunsu. A yau muna Alhamis 19 ga watan Zulƙida shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, daidai da 8 ga watan Yunin shekara ta 2023. Ga labarai. Ƙungiyar gwamnonin jihohin ƙasa Najeriya sun amince da tallafin man fetur da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya janye. Hakan ya fito bayan wata ganawa da gwamnonin suka yi da shugaban ƙasan Najeriya Bola Tinubu a fadarsa da ke babban birnin tarayyar Abuja a jiya Laraba. Kamar yadda shugaban ƙungiyar gwamnonin ya bayyana, kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrazak Abdulrahman cikin bayanansa da ya ce sun amince da cire tallafin man fetur ɗin da suka yi. Sannan ya ci gaba da cewa suna mai fatan hakan zai kawo wa ƙasar Najeriya ci gaba. A ranar 29 ga watan Mayu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ya cire tallafin wanda ake baiwa ɓangaren mai a ƙasar, abin da ya jawo cece kuce a ƙasar har ta kai ga ƙungiyoyin ƙwadago suka shirya shiga yajin aiki, sai dai bayan wata ganawa da suka yi tare da cimma matsaya. Sannan shugaban Tinubu ya bayyana cewa zai karkatar da kuɗin zuwa wasu fanni don raya ƙasa Najeriya. Akalla wasu matasa biyu ake zargin sun rasa rayukansu a lokacin da ake rusau a masallacin Idi da ke ƙwaryar birnin Kanon Dabo. Wani shaida ya bayyana cewa ɗaya daga cikin matashin da ya rasa ransa ya ɗauko ƙofofi tare da wasu kayan ƙarafuna inda mota take gudanar da rusau ɗin. Sannan motar ta ture shi ya mutu nan take a gurin. Sai kuma wani shi ma da ake zargin ya rasu bayan gini ya faɗo musu suna ɗibar kayan da ke cikin shagunan da aka rushe, wasu kuma suka samu rauni kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Kamar yadda lamarin rusau dai lamarin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauko tun bayan rantsar da gwamnatin jihar ta Abba Kabir Yusuf, wanda ya daɗe da cin alwashi, ya jawo cece kuce, inda a gefe guda kuma aka samu wasu da yawa galibin matasa ne ke ɗibar kayan wuraren da ake rushewa a matsayin suna ce masa ganima. Amma malamai na cewa babu inda hakan ya zama ganima tunda kayan mutane ne ake ɗiba, don haka ba halak ba ne kamar yadda Farfesa Umar Sani Fagge ya shaida. Kuma su ma rundunar 'yan sandan jihar Kano na ci gaba da neman waɗanda ke ɗiban kayan mutane suna ayyana shi a matsayin wai ganima. Wata kotun shari'ar musulunci ta aike da wani mai sana'ar kiɗan DJ zuwa gidan gyaran hali. Alƙalin kotun mai shari'a Malam Munzali Idris Gwadabe shine ya aike da matashin zuwa gidan gyaran halin. Tun farko dai ana tuhumar matashin da takura wasu masu karatun Islamiyya bayan kunna kiɗan, sai dai ya ce shi ma ansakuwar masu karatun tana takura masa, dalilin da ya sa ya nemi ya danne tasu ansakuwar. Sai dai bayan karanto laifin da aka yi sai ya amsa laifinsa babu ɓata lokaci. Mai shari'a ya aike da shi zuwa gidan gyaran hali a kan saba doka da ya yi a jiya Laraba. Matsalar kiɗan DJ dai ta zagaye wurare da yawa musamman a lokutan bukukuwa. Ƙungiyar Islamic Enlightenment Foundation of Nigeria ta bayyana cewa ta samar da rijiyoyin samar da ruwan sha sama da 700 a faɗin ƙasa Najeriya. Shugaban ƙungiyar Dr. Abdulrahman Tijjani Rabiu shine ya bayyana haka a tattaunawar da aka yi da shi da mujallar Matashiya a yau Alhamis. Ya ce Ƙungiyar ta samar da rijiyoyin burtsatse fiye da 700 a wasu daga cikin jihohin ƙasar, musamman arewacin ƙasa Najeriya.
To asalin wannan ƙungiya ta Islamic Enlightenment Foundation an kafa ta a shekarar 2013. Babban abin da ta shahara da shi shine gina makarantu na Islamiyya, gina masallatai na kamsu salawati da masallatai na Juma'a, samar da rijiyoyi kamar borehole haka na amfanar mutum da dabbobi, sannan a kula da ayyuka da suka shafi tallafawa marayu, sannan da irin ayyukan da suka shafi lokuta kamar misali azumin watan Ramadan, irin ciyarwa da ake ta azumi. Illa kamar abin da ya shafi aiki na lafiya, mukan yi irin aikin ido na yanar ido dukkanin bayan wata 3, wani lokacin yakan kai wata 4 zuwa 5. Dukkanin wannan lokacin mukan duba wani waje ko kuma in ce inda gwamnati ta ba mu izini, domin muna nema ne ta hanyar gwamnati ware mana wani asibiti ko kuma wani waje da za mu yi shela mu sanar da mutanen jiha daga local government mabambanta a zo a tattaru a wannan wuri mu yi aikin ido kyauta ko abin da ya shafi wankin ƙoda.
Sannan ya ci gaba da cewa na daga cikin ayyukan ƙungiyar akwai gina masallatai, makarantun Islamiyya, taimakon marayu da duk sauran ayyukan da ke da alaƙa da jin ƙai. Shugaban ƙungiyar Sheikh Abdulrahman Tijjani ya ce ƙungiyar su ta yi ayyuka da dama a jihohin Kano, Kaduna, Katsina, Jigawa da ma wasu jihohin. Dr. Abdulrahman ya ja hankalin mutane da su ci gaba da bayar da haɗin kai tare da tabbatar da hancin bayanai akan masu buƙatar da suke da ruwa da tsaki a cikin gudun samun matsala bayan fara gudanar da ayyukansu. Masu kallon wannan tasha, labarai kuke kallo daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya TV. Za a iya ci gaba da bibiyar mu a adireshin mana yanar gizo a kan YouTube Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, sai Twitter @matashiya. Da mai neman ƙarin bayani ko tambaya ko kuma sanar da mu wani labari da ke faruwa a kusa, sai tuntuɓe mu ta lambar tarho kamar haka: 08096399266. Bari in je in karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta dinga baiwa 'yan bindiga kuɗaɗe ba a jihar. Uba Sani ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels a ranar Talata. Ya ce sun tattauna da sauran gwamnonin jihohin ƙasar yankin Arewa waɗanda suke fama da matsalar tsaro a faɗin ƙasar. Ya ce sun ɗauki aniyar daina baiwa 'yan ta'adda kuɗaɗe don samun tsaro a jihar Kaduna. Sannan ya ci gaba da cewa gwamnatinsa za ta mai da hankali wajen raya karkara don shi ne zai kawo kwanciyar hankali a faɗin jihar. Sai dai ana wannan batu ne da aka taɓa tattauna shi kan daina baiwa 'yan bindiga kuɗaɗe idan suka nema bayan sun yi garkuwa da mutum, abinda ya sanya wasu daga cikin 'yan ƙasar juyawa da baya game da lamarin tare da cewa hakan ba zai yiwu ba. Bayan an yi garkuwa da wani sannan gwamnati ta ce a daina bayar da kuɗi, wanda hakan san ba zai yiwu ba tunda akwai hali, a cewar mutane a wancan lokaci. Sai dai sabon gwamnan jihar Kaduna ya sha alwashin daina ba su kuɗaɗe.
Aƙalla gidaje 20 ake zargin sun rushe tare da mutuwar mutane biyu bayan wata guguwar iska mai ƙarfin gaske da aka yi a jihar Jigawa. Shugaban ƙaramar hukumar Ringim, Shehu Idu, ne ya bayyana haka lokacin tattaunawar shi da 'yan jaridu a ofishinsa da ke ƙaramar hukumar ta Ringim jiya Laraba. Ya ce akalla mutane biyu ne suka mutu da kuma gidaje 20 suka rushe lokacin wata iska da ta taso a yankin. Inda lamarin ya faru sun haɗa da Larabawa, Hambarawa a ƙaramar hukumar Ringim ranar Litinin cikin dare. Waɗanda haɗarin ya shafa sun tattauna da kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato NAN. Wani da lamarin ya shafa mai suna Aminu Hadi ya bayyana cewa ya rasa gidansa lokacin da iskar ta taso, sannan ya ce yana mai roƙon masu hannu da shuni, ƙungiyoyi masu zaman kansu haɗi da gwamnatin jihar da ta taimaka ta duba halin da suke ciki. Sannan kamar yadda suka faɗa, ƙaramar hukumar ta ji don taimaka musu a bayanan da jaridar Daily Nigerian ta samu. Wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a jihar Kogi sun bayyana cewa za su koma don ƙara yin garkuwa da wasu mutanen. Mutanen sun yi garkuwa da wasu mutane uku a ranar Litinin ɗin da ta gabata a yankin Girillin da ke ƙaramar hukumar Ajaokuta ta jihar Kogi. Kamar yadda wani shaida ya bayyana tare da ƙin faɗin sunansa, ya ce 'yan bindigan sun shiga garin na Girillin tare da harbin mutane yayin da suke lamarin su. Kuma kamar yadda bayanai suka nuna, 'yan bindigar sun shiga ne su ɗauki wani mutum wanda yake da alaƙa da aikin tsaro. Shi ma shugaban ƙaramar hukumar na Ajaokuta ya tabbatar da lamarin, inda ya ce mutanen garin suna cikin zulumi duk da gwamnati na iya ƙoƙarinta a ciki. Wani mutum wanda ɗaya ne daga cikin ahalin waɗanda aka yi garkuwa da su ya bayyana cewa 'yan bindigar sun kirawo su tare da neman kuɗin fansa a gurinsu, duk da bai bayyana nawa aka nema ba. Sannan suka ce za su dawo don ƙarin garkuwa da wasu mutane a garin na Girillin. Sai dai jaridar Punch ta tuntuɓi 'yan sandan jihar ta Kogin, amma sun ce za su yi wa 'yan jaridu bayanai daga baya. Masu kallon mu, a nan labarai na wannan rana na mujallar Matashiya ya zo ƙarshe ta Alhamis, sai kuma in Allah ya kai mu gobe Juma'a da misalin ƙarfe 6, ni Yahaya Balafage zan dawo domin karanto takaitattu. A madadin abokan aiki, Yahaya Shu'aibu Aliyu Sheshi idatan da ya tata labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, Yahaya Balafage na sake cewa assalamu alaikum.